Su wane ne suka dasa rashin ladabi ga manya, ga Aminu Adam Muhammad? 'Yan uwa musulmi, a wannan lokaci da social media take ta yada labaran wani matashi da yake karatu a jihar Jigawa, a babban birnin jihar Dutse, a kuma jami'ar jihar ko jami'ar da take jihar, cewa ya yi kalaman ɓatanci ga matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ana ta maganganu nan da can, da wanda ake tsammanin sun san abin da suke yi, da waɗanda ma ba su san abin da suke yi ba, suna ta maganganu akan wannan matsala. Wannan yaro Aminu Adam Musa a shafinsa ya yi rubutu, ya nuna hoto na uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya nuna hotonta kafin mulki da hotonta bayan mulki. Ya ce mama an ci kuɗin ƙasa ko kuɗin talakawa, an yi ƙiba mulmul. An ce ya wannan rubutu tun 6 ga watan 8 na wannan shekara ta 2022. Sannan media ta yada cewa ƙarshe wai don wai ne, saboda ba wata media da take da kimar ta faɗi magana a karɓe ta gaba ɗai, a yadda da ta gaba ɗai, domin Allah ya riga ya hukunci, ya ce ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya kuma su imani, idan fasik ya zo muku da labari, ku nemi bayani. Naka ba BBC ba, ba muryar America ba, ba muryar Faransa ba, ba muryar Najeriya ba, ba 'yan shirme 'yan social media ba, kowane irin mutum ya zo da labari, to kafin a yaɗa shi, a tallata shi, ya kamata a yi bincike. Kada ka ce a BBC ta faɗa. Labarin BBC wahayi ne? Sautin America ta faɗa. Sautin America wahayi ne? Ko wani sauti, akwai wani sauti da yake wahayi in ba sautin da manzala ta da shi ba, da annaba da manzanni? Tamawai duk da haka, saboda raina shugabanci da raina shugabanni, da ana nema a mai da ƙasar nan babu babba, ba shugaba, ba wanda ya iya. Shi kenan sai ƙananan yara da wasu da sunan malanta ko ƙarshen ƙungiya ko a matsayin ɗaiɗaiku su dinga maganganu ba ladabi. Kai ka ce ba manya a Najeriya, kai ka ce ba masu tsawatawa a Najeriya, kai ka ce ba wasu masu girma a Najeriya. An mai da shugabanni na ƙasa da shugabanni na jihohi da shugabanni na ƙananan hukumomi, wai kai ka ce wasu mutanen tasha. Kaga ana magana da shugaban ƙasa kamar ana magana da ɗan tasha, ana magana da gwamna kamar ana magana da ɗan tasha, ana magana da kantoma ko ciyaman na ƙaramar hukuma kamar ana yi da ɗan tasha. Kuma wallahi tallahi ba mu gadi wannan ba. Mu musulmi wallahi ba mu gadi wannan ba. A addinance an ladabtar da mu akan ladabi da girmama manya da girmama na gaba. A addinance, a al'adance an nuna mana girmama manya. Shi yasa za ka ga a ƙasar nan ko mai anguwa za a gaida shi sai an dunkula hannu, Allah taimake ka. Duk masu mulki ana mutunta su wajen gaisuwa, ana mutunta su wajen magana, ana mutunta su wajen zama a gabansu. Saboda mu addini ne mana tasiri, addini ne ya rene mu, addini ne ya karantar da mu, addini ne ya ladabtar da mu. Duk da wasu muna wuce gona da iri, kamar tsugunno wajen gaida wani, ko faɗuwa ai kamar sujada wajen gaida wani, amma dai asali ladabi muna da shi na girmama da mutunta manyan mutane. Duk wanda aka gaba da kai zaka mutunta shi. Shi zaka ji yaro ya ce yaya ga na gaba gare shi. Tun daga mai anguwa Har zuwa emir za ka ƙasar na ana mutunta su. Kuma tasirin addininmu ne da ɗabi'unmu da al'adunmu na gari. Duk da akwai wasu abubuwan da mu wuce gona da iri, amma a dunkule an tarbiyyantar da mu a addinance, a ɗabi'ance, a al'adance, girmama na gaba. To a ce maka wai ga wani yaro ya yi firamare, ya yi sakandiri, yanzu yana jami'a, har ana cewa shekarar ƙarshe, ana ganin ma zai rubuta jarabawa kwanakin nan ya karɓi takardar digiri. Wai a ce irin wannan ƙaramin yaro ɗan shekara 23 a duniya, shekarunsa kwata-kwata gaba ɗaya na haihuwa, kamar yadda suke faɗa, shekara 23 kacal. Wai amma a ce irin wannan yaro bai sanya mutunta wanda yake kira mama ba. Don me ce ma matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mama? Bayan ya ce mama, kuma sai ce an yi ƙiba da kuɗin talakawa. Saboda Allah, wannan yaron abin tambaya, ina tarbiyyar da aka yi masa a firamare? Kafin wannan, ina tarbiyyar da aka yi masa a islamiyya ko a makarantar allo, in yayi makarantar allo, in yayi islamiyya? A firamare dole da ya san akwai ladabi. Ina ladabin da ina tarbiyyar da aka bashi a firamare? A sakandare ya san duk wanda asini shi yana mutunta shi. Ina wannan tarbiyyar take? Yana jami'a tun aji 1, 2, 3, 4 yana ganin tarbiyya, yana ga yadda ake mutunta na gaba. To abin da aka faɗa aka yaɗa game da shi, kuma aka taso cewa ana ta magana kan abun don a tabbatar da abun ya auku. Duk ina tarbiyyar da ya samu? Sannan wannan rashin tarbiyya da ya nuna mu shugabannin ƙasar nan, suwa suka dasa mashi ita? A firamare aka dasa masa ita, ko a sakandare, ko a university da yake yanzu yana dab da ya ƙare? Wannan ya ce babbar alamar tambaya da muke yi. Suwa suka dasa masa wannan rashin mutunci? Suwa suka dasa masa wannan rashin ladabi ga manya? Alhali addininmu, kamar na faɗa, da al'adunmu masu kyau, kamar na faɗa, sun tarbiyyantar da mu akan girmama na gaba. To wai wannan yaro Aminu Muhammad, Aminu Adam Muhammad, suwa suka tusa masa, suka dasa masa wannan mummunar aƙida ta rena manya? Dan matsalar ba wai da mata Buhari yake ba, kar ka ɗauki cewa wai maganar ba ta Buhari ce, ba ita yake nufi ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi yake nufi. A duk mai so ya soki mutum yana farawa ne da ƙasa, yana farawa da wanda suke ƙasa da shi. Ba ku gani munafukai ba da suka so su ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙirga ƙarya, suka ƙaga ƙarya, suka jingina ma Aisha abin da aka sani da al-ifk, ƙasa da Allah ya ba mu labari, abokiyar kwanciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi so da akan ma ya fi son ta akan mata duka, suka zo suka jefe ta da ƙiran ƙarya. Saboda munin maganar, Allah ma bai faɗe ta ba. Ke sa malamai suka ce abin da suka faɗa bai kamata mu faɗe shi ba, mu tsaya ga abin da Allah ya faɗi, saboda munin abu. Allah ya ce ƙiran ƙarya, mu tsaya akan ƙiran ƙarya, kada mu faɗe da suka faɗa, mu ce kawai ƙiran ƙarya. To suna magana wai matar Buhari, matar Buhari, Hajiya Aisha. Ba magana Hajiya Aisha ba ce, maganar shugaban ƙasa ce. Suka ce ga shugaban ƙasa, suka ce kuma ga duk 'yan Najeriya gaba ɗaya. Duk 'yan Najeriya wannan yaro ya soke su, ya nuna ladabi gare su. Haka matsalar ba ƙarama ba ce. Wasu na magana wai Hajiya Aisha, Hajiya Aisha, ke yi haƙuri, Hajiya Aisha, ba haka ya kamata ke ba, Hajiya Aisha, ai da kin ƙyale kin manta, Hajiya Aisha, ai kina da 'ya'ya, kina da jikoki, Hajiya Aisha, yanzu ya kike ji, uwarsa ya ta ji tun lokacin da aka kama shi, Hajiya, Hajiya, Hajiya. Wannan ya nuna masu faɗi wannan magana ba su abin da suke yi ba. Lokacin da Allah ke ta magana kariya ga Aisha radiyallahu anha, ai kariya ce ga manzon Allah. Dan an ce matar manzon Allah ba mutum ne kirki bace, me ake so a ce? Wannan magana mai take kaiwa zuwa gare shi? Tana bayuwa zuwa ga mene? Ai tana bayuwa ne zuwa ga manzon Allah. Ai ba Aisha ce damuwarsu ba, damuwarsu manzon Allah. Su san sun taba shi, sun bata shi, sun bata manzon Allah.
Haka wannan yaro, ko dai tunaninsa ne saboda rashin ladabi, ko wasu ne ke bayan shi su ɗora shi kan cin mutunci ga gwamnatin Muhammadu Buhari, wanda kowa ya sani a Najeriya baya-bayan nan dai ba a samu shugaban da ya samu shaida ta nagarta irin Muhammadu Buhari ba. Kuma abinda kuke ji kuke gani na matsaloli a Najeriya ba laifin Buhari ba ne. Akwai wasu miyagu ne a baya, cikin gida da waje. Tunda kun ba da shaida ga ɗan takararku musulmi, to ya za a yi kuma yanzu a dawo a ɓata muku shi? To ko dai ya zama irin wannan hanyar ce ta ƙoƙarin ma ɓata mana shugaban ƙasanmu, wanda Allah da manzon Allah suka umarce mu da mu bi, matuƙar bai umarce mu da sabo ba. Kuma kowa ya ga yadda Muhammadu Buhari ke ta ƙoƙarin ɗora ƙasar na akan turba mai kyau, tun da ɓangaren tsaro, tun da ya hau mun ga irin matakin da ya ɗauka akan Maiduguri don a samu da zaman lafiya. Amma ka samu miyagu suka ɓata mashi tsari, aka samar da rashin zaman lafiya da sunan ɓarayin daji, da sunan masu garkuwa da ɗan adam, aka ɓata mashi sunan gwamnati. Ba abin da ba a yi ba na ganin bayansa kafin ya zama shugaban ƙasa, da bayan ya zama shugaban ƙasa, sannan ƙarshe aka ɗauki hanyar ɓatanci. To ko dai ya zama wannan yaron rashin ladabi ne da yake a kansa, wanda aka ɗora shi a kai, aka dasa shi a kai, ya samu masa da haka, ko kuma wasu mutane ne a ɓoye. Dan bai kamata mu zama gidadawa ba, 'yan uwa, bai kamata mu zama ƙauyawa ba. Ya kamata duk abin da ya faru mu shiga ta natsu, mu shiga cikin hankali da tunani mai zurfi. Wai wannan matsala ta faru ne, me dalilin faruwarta? Su wane ne a bayan wannan matsalar? Su wane ne ke zuga suke hura wutar wannan matsalar? Sai a ta bincike ka gano, sannan a zo a yi magana. Amma yaro ya zo ya rashin mutunci, kuma ku da kuke ba shi kariyar, a wurin ku muka ji ya rashin mutuncin, sai ya zama kuma rashin mutuncin ku a wajen ba shi kariya ya wuce rashin mutuncin nashi. Yanzu 'yan siyasa nawa suka yi magana suka yi rashin ladabi fiye da wannan yaro? Masu wa'azi na tada fitina, na sukar shugabanni, malami na kuka ji mai da'awa ya fito ya yi magana? Sannan hukumar yancin kariyar yancin ɗan adam sun zo sun yi magana ba ladabi. Lauyoyi sun fito sun yi magana babu ladabi. Sai zama duk masu ba ga wannan yaro kariya, abinda suka furta na rashin ladabi ga shugabanci, ga shugaba Buhari da matar shugaba Buhari, ya fi muni akan abinda wannan yaron ya yi. To da haka tambaya a nan, wai wane ne ya dasa wannan rashin ladabi ga manya, ga wannan yaro Aminu Adamu Muhammad? Ansa ita ce, na farko dai malamai masu wa'azin zuga al'umma kan gwamnati. A Sokoto suke, a Zamfara suke, a Kano suke, a Kaduna, a Gombe, a Bauchi, a ko'ina a arewacin Najeriya da dukkanin yankin Najeriya, wanda suka yi fice kun san su, ba sai na faɗi sunayensu ba, duk da dole faɗa maku wasu domin ku gano illar abin da suke yi na sukar gwamnatin Buhari a gaban mutane. To ga abin da muke ta jin tsoro, gaban mu yake ta faɗuwa, cewa kada fa wannan zuga da wayannan maganganu na reni ga shugaban ƙasa su dasa sharri ga matasanmu. A zo a yi irin abin da aka yi a ƙasar Tunisia da ƙasar Libya da ƙasar Masar, Egypt, da ƙasar Yaman da ƙasar Syria. Don wallahi ta haka abin ya fara. Malami ya haukan mimbari ya zagi shugabanni, ya tuhume su da zalunci da sama da faɗi da dukiya, ya tuhume su da talautar da ƙasa da ko oho wajen tsaron ƙasa. Yau an faɗa, mako mai zuwa an faɗa, wata na gaba an faɗa, har abin yake ta tasiri. Domin ka sai ita farfaganda baka san lokacin take maka tasiri a cikin rai ba.
Za ka ga abu baka son shi, ba ka ƙaunar shi, amma farfaganda sai samu ka son shi. Kaga ba kana son shi, kana ƙaunar shi, farfaganda sa maka ƙin shi. Ta irin wannan tasiri mummuna a dasa ma matasan mu sharri su zo su yi ma gwamnati bore a nan gaba, shi ya samu ke tsoron abin da wa'annan mutane suke yi. Kuma muke faɗa kamar da malaman suke faɗa, muke kuma ayyana sunayen wa'annan malaman kamar da malaman suke ayyanawa, ba don faɗa da su ba, ba don gaba da su ba, ba don muna da wata azazza da su ba, ba don hasada ba. Abinda muke gudu shine irin wannan, a ce yau matasa sun tsima, sun ɗau mataki na neman a sauya gwamnati. To wannan wallahi shi muke gudu, dan da ya faru za a zubar da jini irin yadda aka zubar a Tunisia, a Libya, aka zubar da shi a Egypt, a Yaman, aka zubar da jini, aka hasarar rayuka, mutane miliyoyi suka hijira suka bar ƙasa a ƙasar Syria. Aka ta yunkurin yin hakan a Saudiya, Allah ya kare ƙasar Saudi Arabia. To irin wannan shi muke gudu, domin akwai makiya a cikin gida, abinda suke buƙata kawai Najeriya ta roshe, ta ruguje. Akwai makiya a waje wa'anda na gida suke masu aiki, abinda suke buƙata ƙasar ta ruguje. Irin abin da ya faru a ƙasar Iraki, Bush ya ma Saddam ƙarya, ya mashi ƙage, aka zo aka kashe Saddam, aka kawo da gwamnatinsa, aka ta magana za a ɗora ta gwamnati, za a yi zaɓe, za a yi zaɓe, aka ba wata gwamnatin daban a gefe. Amerika tana ta tsatsar man ƙasar, tana ta cire arzikin ƙasar, sai suka ibi abin da ya ishe su, sannan suka ce a zo a yi zaɓe. Ta irin wannan muke gudu, sukar shugabanni akan mimbari, sukar shugabanni a social media, sukar shugabanni a kafafen watsa labarai, kuma a zama an yi shiru ba a yi komai ba, ɗauki matakin hana waɗanda ke yin wannan ba. Ta yadda gobe sai ka ji an fara bore, an fara zanga-zanga. Ai ga ƙungiyar NAS ta kira wa zanga-zanga. Ka san me zanga-zanga za ta haifar? In ba ta haifar da illa ba a yanzu, to haƙi gaba Allah tsare abin da zai faru. Ai haka aka fara. Ɗan makaranta ne, ɗan jami'a a ƙasar Tunisia, ɗan jami'a ya gama jami'a, ya anshi kwalin shi na digiri, ya zo yana kasa sana'a titi, jami'an kula da tsaftar gari suka hana shi. Wannan fa shine sanadiyar tada hankalin ƙasar Tunisia, aka hamɓarar da gwamnatin. Ta da yake tsammani wannan yaro Aminu Adamu Muhammadu, wannan rubutu da ya yi, ko irin waccan hanya ce yake so ya bi, sanadiyar rubutunsa da maganarsa ta ɓatanci ga uwar abin nan matar shugaban ƙasa, ya zama irin wannan ne ake nufi. Tun da yanzu gashi kowa ya yi magana, kafofin watsa labarai, BBC, Faransa, sannan 'yan media, 'yan social media ɗin suna ta surutu, lauyoyi sun fito suna ta nuna an sa'a doka. Wai kai yanzu kai na lauya a tsugunanka nan, wai za a gwada Buhari an saba doka? Kai waye? Mutumin da yana da ministoci, minista nawa ke ga Buhari? Masu ba da shawara nawa ke ga Buhari? Kai za a gwada ma Buhari kundin tsarin mulkin Najeriya ko abin da doka da wanda ba doka ba? Tsohon soja za a gwada mai abin da ya dace da wanda bai dace ba? Shugaban ƙasa kuma a yanzu ya yi tenuwa ta farko, yana tenuwa ta biyu, ka bari ya gama lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya, a yi zaɓe lafiya, sannan kuma ka kama ludanku ga duk wanda za a zaɓa kuma nan gaba, duk ba bari za su yi ba. Ta irin wanda za a gwada ma wai doka ce an samu doka, an samu doka. Sannan faɗin cewa an kai shi bila, waye gaya maka an kai shi bila? In wanda ya gaya maka, wani dalili ya baka na cewa an kai shi gidan shugaban ƙasa? Wani dalili kake da shi tabbatacce kammalalle na cewa an ba shi kashi har mata shugaban ƙasa wai ta taka shi da ƙafa ta gwabce kuma ta kare? Wa ya gaya maka? A ina aka gani? Haɓa yan uwa, sai mu zama Najeriya dai ba wani babba mai tsawatawa, ba wanda zai isa ya yi magana. A gefe ɗaya kuma ga malamai na suna ta surutu, wanda kuma duk malamin da ka soka cikinsu shi kuma ya tashi don ya ba kai ne kariya. Yanzu kwanaki na ka samu wani yaro a Bauchi ya yi magana kan Kabiru Gombe da Balalau, ya yi magana akan Ahmad Suleiman. Sai ga Malam Kabiru Gombe na mai da martani, na kare kai ne. Babu irin zagin da bai ma yaron ba, ba irin cin mutuncin da bai ma yaron ba, ba irin zargin da bai jingina ma yaron ba, da an taba shi yana Kabiru Gombe.
To kai kuma Kabiru Gombe, tunda an taɓa ka kaji zafi, ka manta a cikin watan azumin da ya gabata kai ne kake cewa shugaba Buhari a buɗe taskan Najeriya, a fito da abinci. Kabiru Gombe, ka mance da wannan? In wancan yaro ne ƙarami, ƙananka ne, kai Buhari tsaraka ne. Ana cikin azumi bayan la'asar, yin wa azumi ta kama jama'a, ka ce masu abu da taskar abinci, a kawo abinci. Me yake ga mutane kenan? Me yake so ka ce ma mutane, Kabiru Gombe? Cikin watan azumi bayan la'asar, kusan ƙarfe 5, kana tafsiri, kana cewa Muhammadu Buhari abu da taskar Najeriya, a kawo abinci. Shi kuma wannan ladabi ne? Ka ji zahi, an ce ka ci kuɗi ko kana cin kuɗi, amma ƙarya. An ce ka ci kuɗin Tinubu, ka ci kuɗin Atiku, ka ce a kawo maka hujja ko ku haɗu kotu, ka faɗa a wani akawun aka sa, a hannu aka bayar. Amma kuma kai baka duba rashin ladabin da kai ma Buhari ba, baka duba kalmomin tada zaune tsaye da ka ta yi a Najeriya ba akan 'yan kudu, akan iyamurai, kana faɗa sun yi kaza, sun yi kaza, wanda wannan zai hazguda ya tunzura 'yan arewa. Wannan ma ladabi ne ga Buhari? Sannan kai ne fa kake cewa duk azumin Allah, duk watan azumi sai Buhari ya aiko maka da gayyata. Kada kake da matsayin Buhari shugaban ƙasa, ko dai mai anguwa ya aiko maka da gayyata buɗe baki a gida ne, ai ya mutunta ka. Balle Buhari, kai kaɗai ne mai wa'azi, kai kaɗai ne malami, kai kaɗai ne mai baki. Tsoronka Buhari ke ji? To mutumin da zai aiko maka da gayyatar buɗe baki, kai da bakin ka faɗa, har kuma ka faɗi magana ta reni ga Buhari, ka ce wai wa'azi da kake yi a nan ya yi maka muhimmancin karɓa gayyatar Buhari. Tsakanin ku da Allah, magana gaskiya ce? Ko kuna tare shi ne? A ce wa'azin ka ya je da gayyatar Buhari, wanda yau Buhari na iya gyara ɓannan Najeriya cikin sakan ɗaya, kai ku wa'azin kana iya rayuwa ka gaba ɗaya ka ƙare ba gyara Najeriya ba. Allah na gyara da shugabanni irin gyaran da baya yi da Qur'ani. Qur'ani so nake ta kan mu yi kaza, kan mu yi kaza, kan mu yi kaza, amma muna nan muna yi. Amma yau da Buhari ya ce dokar hana fita ta tabbata, duk Najeriya ba za a fita ba. Kaga shi ba gaskiya ba ne ka ce mana wai tafsirin ka ya yi maka karɓa gayyatar Buhari. Wallahi ba gaskiya ba ne. Karɓa gayyatar Buhari ya yi tafsirin ka na azumi duka, wallahi tallahi. Dan kana aika faɗi kalma guda a wajen Buhari ta zama sanadiyar gyara Najeriya duka. Kai ko inda kake wa'azin kwata-kwata bai wuce cikin garin Kaduna ba, bai ma wuce masallacin ba, sai media ta zo ta yada ko ina aji. In ma an ji inda ake jin Hausa ne kawai za a ji bayanin ka. Najeriya dukan su Hausawa ne. Yanzu idan Buhari ya yi bayani ko ya yi umarni, da Hausawa da wanda ba Hausawa ba, da musulmi da kafirai, duk doka za ta hau kan kowa. A shi kaga muhimmancin karɓa gayyata tai, ka samu daman zama da shi, ka tattauna da shi, ya fi tafsirinka. Ina fata ku fahimci bayanin. Kada wani ya ce ai ya fifita tafsiri, ya fifita maganar Buhari akan tafsiri. Ga yadda bayanin yake, kuma ka gane bayanin sai da kai sharri. To dan haka waɗanda suke zuga ko suka dasa wannan abu ga yaron nan Aminu Adamu Muhammad, na farko su ne masu wa'azin tunzura al'umma game da gwamnati, tun daga ƙungiyar Izala, ƙungiyar 'yan Buraza, ɗaiɗaikun malamai. Kuna ganin yadda Dr. Ahmad Abubakar Gumi yake ta maganganun na reni. Ko baya bayan nan akwai wani da ake ganin abokinsa ne, an kama shi da tuhuma, ba irin maganar da bai faɗa ba na reni ga gwamnatin Buhari, ba irin maganganun da bai faɗa ba na reni ga jami'an tsaro, wanda baka da wannan haƙƙi na kai katsalanda cikin harkar gwamnati. Jami'an tsaro na damar su kama kowane irin mutum. Ina sauka daga mimbarin nan in fita nan ga DSS ko SS ko police ce bala ana neman ka, mu dukkan kuna ba wanda ya isa ya hana tafiya.
In ce saurari me suke yi. To da an kama wani mutum da tuhuma, a sai ka bari a yi hukunci. Sannan jami'in tsaro akan tuhuma gidan wane ne ba zai shiga ba? To da an haura gidan shi an kama shi. Ku ji irin maganganun da ke ta yi na rene ga gwamnati. Ku ji huduban Malam Maso Sokoto, ya kawo tarihin sai ma Buhari ticket. A walakance na walakanta Buhari, talaka suka sayi maka ticket. Muna tsammanin maga zuhudu da gudun duniya a wajenka, sai muka ga an yi almubazzaranci wajen auren ɗanka. A lokacin Buhari ne aka ƙara ko aka janye tallafin gwamnati ga aikin hajji. Ya ta maganganu ana dab da fitar da 'yan takara. Wanda mai hankali zai iya sa alamar tambaya. Me yasa tun tenure farko ba yi wannan bayani ba? Me yasa tenure farko ta biyu ba a yi wannan bayani ba? Sai shekarar ƙarshe da ake gani ita ce shekarar ƙarshe ga Buhari. Kuma ana dab da hitar da 'yan takarkari a kowace siyasa, a matakin shugabancin ƙasa, a matakin jihohi da sauransu. Sannan Farfesa Mansur ya fito ya irin maganganu. Ku ji abokanmu na Kano, tun daga Bin Usman da sauransu, irin abin da suke faɗa game da gwamnati. Ka dubi Malam Kabiru Gombe, ya zo wajen wa'azi da la'asar, komi ƙarfinka, komi juriyarka, da an fara la'asar ka fara la'asar kai ba. Wallahi malam, da la'asar ta yi, duk wanda ke azumi ya yi la'asar. Jira kawai ka rana ta faɗi. Tun tuna cikin wannan yanayi na yunwa, ƙisa, ciki ya fara ƙugi, ka ce mai Muhammadu Buhari a buɗe taskar Najeriya a kawo abinci. Wani sako ke so ka isa ga mutane kenan? To sannan 'yan siyasa, musamman 'yan adawa, kowace gwamnati tana da 'yan adawa, kowane fati yana da 'yan adawa. To sai ka ga 'yan adawa su ma sun yi ca, sun samu abin da suke so. Duk wani ɗan adawa wannan maganar za ta burge shi. Cewa gwamnatin Buhari ba tausayi a cikinta. Ga matar Janar Muhammadu Buhari ta sa an kamo yaro ɗan ƙarami. Wai hada magana wai yana zai rubuta jaraba ta ƙarshe. Ina ruwan jaraba ta ƙarshe? Wanda ya rashin, yanzu jami'a tana bari wanda ya sata jarabawa? Kana shekarar ƙarshe a kama ka da kayan satar jarabawa. Sai a ce kai, to da shekarar ƙarshe ta Allah ko ya yi bashi, ko ya yi bashi ya ƙare. Saboda Allah ana haka. Ce wannan mutum yaro zai yi magana za ta zuga 'yan ƙasa. Ya yi magana rena manya, ya rena matar shugaban ƙasa, ya rena shugaban ƙasa, kuma a ce a yahe mashi. Alhali ko su malamai sun sani, duk littattafan fiƙihu na dukkan mazhabobin nan gaba ɗaya sun yi tsokaci akan shugabanci. Cikin tsokacin da suka yi akan shugabanci, sun ce duk wanda ya fito fili ya zagi shugaba, to a ladabtar da shi. Duk wanda ya fito ya yi suka ga shugabanci da shugaba a cikin jama'a, to lallai a ladabtar da shi. Wani abu ba bako ba ne, wanda suka yi karatu malamai sun san haka. To irin su ne mutane na biyu da suka dasa wannan rashin ladabi a zuciyar Aminu Adamu Muhammad. Ha abun ya shige shi, ya mai tasiri, ya shiga ɗaki ya yi abin da ya yi, ya yaɗa ma duniya. Sai kuma masu rajin kare haƙƙin ɗan adam. Tun duk rashin mutuncin da mutum ya yi a matsayin shi na ɗan adam, wasu suna da damar su kare shi, wanda tsarin ne suke bisa gare shi wanda ba na addinin musulunci ba. Tsarin jahilci, tsarin wauta, tsarin jahilci, tsarin wauta akan yi suke. Kai kana da wani yanci da ka sani? Sannan wani yanci kake da shi? Mutumin da ke biyayya ga Allah da manzon Allah yana da wani yanci da ya wuce bi Allah da manzon Allah? Sai kuma masu aikin lauya. Da magana ta taso, lauya hito yana takama wai shi ya san kundin shari'a musulunci. Wanda ko yadda ake kama ruwa a sunnar manzon Allah bai sani ba. Wallahi tallahi malam, yadda annabi ke arwala bai sani ba. Aqidar musulunci bai sani ba. Dokokin shari'a musulunci ma bai sani ba. Sai da abin da aka dan tsakulo mashi aka gaya mashi, da ya amfani da shi a ce har a musulunci ma akwai kaza. Ba shari'a musulunci ya sani ba. Shari'a ta mutane masu zagaya su yi ba haya, Shari'a su ce ya sani. Shari'a da kullum tana neman canji. Shari'a da kullum sashin tana warware sashi. A zo kan wani mai laifi, lauyan shi ya kare shi, ya kuma san mai laifi ne. So nawa aka yi wannan a ƙasar nan? So nawa aka shiriritar da bin doka a ƙasar nan? Kuma lauyoyin, masanan shari'ar, masanan dokokin su suka fara fatali da shari'a, abin nan, constitution din Najeriya. Mutum da suke kariya ba kan gaskiya ba. To amma sai su fito yin wurin ta faru kaza ya sa abin nan, kundin shari'a, kundin dokokin constitution na Najeriya da sauransu. Daga nan kuma sai 'yan jarida. Wallahi abin na ban haushi. Kasance akwai 'yan jarida musulmi da dama, amma sai ana amfani da su wajen bata wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari. Sawa'un masu aiki ne ƙasashen waje ko da suke aiki a gida ne, suna matsayin musulmi, sun san matsayin ƙarya, sun san sakamakon wanda ya ƙarya, sun san illa ba da labarin ƙarya, sun san umarnin Allah na cewa a yi bincike, amma ba ruwan 'yan jarida galibinsu, ba ruwansu. Ko dai biya ma wasu buƙata ko biya ma kai buƙata, ita ce gabansu. Yi ma Allah daidai ko sa'a ma Allah ba shine gaban mafi yawansu ba. To su ma 'yan jarida suna cikin wanda suka dasa ma wannan yaro rashin ladabi da rashin girmama manya. Sai kuma 'yan social media, wanda yanzu maimakon mu yi amfani da wannan dama da Allah ya ba mu mu yada addini, mu karantar da addini, sai ga kawai mutum ya buɗe gidan talabijin, duk abin da ya faru a Najeriya sai ya yi magana. Kuma ka duba tarihin karatun shi, shi ba ɗan jarida ba ne, amma ya shiga aikin 'yan jarida. Duk abin da ya faru a ƙasar waje sai ya yi magana. Siyasa ya yi magana, zamantakewa ya yi magana, matsalar ilimi ya yi magana, tattali ya yi magana, tsaro ya yi magana. To da Allah kai ya bani, me ka karanta ne? Abubuwan da kake magana a kansu, me ka karanta a cikinsu? Kai dai ba malamin addinin musulunci ba, balle a ce komi da ruwanka. Don shi addinin musulunci shakundum ne, ya magana kan komi. Wanda ya san addinin musulunci zai tsokaci kan komi. To kai ba malamin addinin musulunci ba ne. Mafi yawan wanda suka buɗe gidan talabijin suna yada labarai na social media, da kawai kila wa kalu suke yadawa, da kama su da laifi bai da wahala. To su ma irin wannan su suka taimaka wajen bata tarbiyyar wannan yaro da dasa masa rashin girmama manya. Ko mun sani, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗi, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗi, ya ce wallahi duk wata fitina, duk wasu yaƙe-yaƙe, duk wani tashin hankali da aka yi a tarihin duniya, sanadiyar abin da ya haifar da shi rashin da'a ga shugabanni da kuma rashin haƙuri akan daniyarsu, in ma masu daniyar ne. Duk wani yaƙi da kaji an yi a tarihin duniya, da an yi da'a ga shugabanci, an yi haƙuri akan cutarwar shugabanni, in ma masu cutarwar ne, da wallahi ba su faru ba. Amma rashin biyayya ga shugabanci, rashin haƙuri akan abin da ke faruwa ɓangaren shugabanni, duk shi ya haifar da duk wani yaƙi da kaji da wanda ma baka je ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana walakantar da shugaba. Hadisi ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya rawaito da At-Tayalisi daga Abu Bakra, manzo Allah ya ce duk wanda ya walakanta da shugaba cikin ƙasa, shi kuma sai Allah ya walakanta shi. Jama'a, ku taba jin wannan hadisin? Ha, kuna hara so na muka karanta wannan hadisi a nan. To annabi ya ce duk wanda ya walakanta da shugaba a cikin ƙasa, sai Allah ya walakanta shi. Shi yasa malaman salaf suke hana zagin shugabanni. Kuma kafin su annabi hana zagin shugabanni, ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Kuma duk wata magana bakar magana, duk wata magana ta batanci zagi ne. Kaka ɗauki ta sai an cika baki an furza shine zagi. In ka faɗi magana mara kyau, sai kuma ka tumi shugaba da cin dukiya ko mata shugaba wanda ba da ita kake ba. Sannan wane ne cikin bai yake ba a Najeriya? A Najeriya ba mu da yunwa, sai wanda mutum ya sa kanshi cikinta. In kowa zai tashi nema, ba wanda zai rasa, sai dai wani samu kaɗan, wani samu da yawa. Amma ƙasa ce mai arziki, sai ka tsaya sai an kawo maka daga gwamnati, sai shugaban ƙasa ya kawo maka, ko sai gwamna ya kawo maka.
Ga arziki na shimfiɗe a cikin ƙasa, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Kenan duk wanda ya kiba haramun ya ci. Ina ladabi? Ina girmama manya? Sannan ba da ita ake ba, da shi shugaban da mai gidan ake. Da ka ja Imam Muhammadu Buhari, ka yi haƙuri. Allah sa ka gama lafiya. Allah sa ka sauka lafiya. Allah ya maka jagoranci. Abin da ya rage maka, Allah ya maka tawfiki a cikin shi. Kuskure, Allah ya yafe maka. Dan uwanmu ne musulmi, yana da haƙƙi akan mu mai mashi wannan. Ko da ba wannan ba za ta yi wasu daɗi ba, ko da za su ce ai so yake a jawo shi, to har yaushe kuma za a jawo mu? Tun bana gwamnati ba a jawo ba, sai yanzu a ƙarshen gwamnatin so yake a jawo shi, to ba za a jawo ka ba. Wayannan da yake suka sun fi ka jama'a, to sai me da suka fi ni jama'a sun ɗora jama'a kan hanyar tsira? Ko mu da ke ci a yi da'a ga gwamnati don a zauna lafiya, so suka ɗora jama'a kan turbar gaskiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.